Salamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 22. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Nafto, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta shi, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin kawo ta ɗaunoyinsa. Ni ce Anti Mimi mai karantowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Bariki ƙirjinta ta ji ya fara mata zafi tare da bugawa da ƙarfi. Lokaci ɗaya ta ji wani irin kishi na taso mata. Lallai Yarima tabbas saboda hakan ya kashe waya, in ba haka ba ai baya kashe waya. Wani hawaye ne ya sararo mata mai zafi. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Habib Salati ya saki tare da tafa hannu yana faɗin, na shiga uku, an fasa aure na. Bariki mai zan gani haka? O ni Habiba, yau ga Bariki na kuka akan namiji wanda maza ke binta tana musu iskanci, amma dai gaskiya bokan Yarima ya iya aiki. Bariki sauri ta yi ta share hawayen fuskanta tare da faɗin, babu wani boka, so ne kawai ina son Yarima, ba za ka gane irin son da nake mishi ba. Wallahi Habib in ke dakata, me kuma wani Habib RA ɗin ce da zaki ce kike Habiba shine ba za ki iya ba? Gaskiya ban so wallahi Bariki, ina miki kawaici, ban son in nuna miki ko ni wace ce, kar nan gaba a zo bincike zan yi aure ki faɗa mugun abu a kaina. Inda ba don tunanin haka da nake yi ba, ai da na daɗe da karta miki rashin mutunci. Wallahi kar ki ƙara kirana da wani Habib, dan ba sunana ba ne. In za ki ce min Habiba, ki ce min ‘yan mata. Bariki ta katse shi tare da faɗin, Allah ya kyauta. Habib ya ce, na gaba, don wannan ya riga ya faru, ni wallahi kin ɓata min rai. Bariki ta ce, Allah ya baki haƙuri, kin ga tashi ki je ki siyo mana abin da za mu ci, yunwa nake ci. Habib ya ce, in za ki tashi ki tashi mu fita gaba ɗaya, zai fi mana. Ta ce, in fita an maka haɗu da Yarima fa? Habib ya ce, ta ya za ku haɗu bayan bai san gidan ba? Bayan ta ce, na tura mishi address ai, amma bari in tashi mu je sai mu hau keke napep, kar mu je a mota ya ganni ina tuƙi. Habib ya ce, da an bani, tashi mu je. Tashi ta yi ta sa hijab tare da kallon iyayenta na Barik ta ce, ni zan fita, sai mun dawo, ga kayan abinci nan in za ku dafa. Kuɗi ta ɗauko ta basu sannan ta fita. Yarima bacci yake sosai. Gimbiya Zinatu kam tun da ta fita falo ta ci abinci ta ƙoshi ta kwanta akan kujeran falo ta fara chatin ita da Gimbiya Amina. Gimbiya Amina ta ce, kin ga komai ya tafi daidai, dan haka sai ki daina tsoro, sai ki cika alƙawari ko? Gimbiya Zinatu ta bata amsa da faɗin, kar ki damu my love, dole in cika miki alƙawari. Ai kin nuna min kina so na tsakani da Allah, tun da gashi a da ta dalilin ki an sa ana min kallon budurwa wanda ni da kaina na zubar da budurci na cikin rashin sani. Gimbiya Abin ta ce, kai Zinatu, aikin fi kowa iya aikata barna, kawai ki sami yatsa ki dinga turawa cikin HQ da candle, ai dole ki zubar da budurci. Gimbiya Zinatu ta ce, ke dai bari, ai rashin sanin abin da zai jawo min yasa ne hakan, kuma wallahi sha'awa ya ja min, wai a ce aure da za ka yi baka da zaɓi sai an zaɓa maka. Ni duk cikin masu zuwa neman aure na babu wanda zan yarda in haɗa jiki da shi dan basu min ba, sai yasa nake biya ma kaina buƙata da yatsa ta ko candle da ayabar roba da naje China na siya karama. A zato na babu abin da zai yi, ashe shine ma walls din zai ƙara buɗa ni. Sai da kuraje suka daman, doctor ta zo tana duba ni tace infection ne. Nan na mata bayanin komai tare da ja mata kunne kar in ji a bakin kowa. Na nuna mata ayabar roban, ta ce min wallahi zai iya sa in rasa budurci na, har ta tabbatar min a lokacin na ma rasa, domin saka kendil da yatsa uwa uba ga ayabar roba. Na tsorata sosai a lokacin, tun daga ranar na daina, ashe ban tsira ba, na riga na rasa har abada ba tare da wani namiji ya sanni ba. Gimbiya Amin ta bata amsa da faɗin, Allah ya kyauta, sai yasa ni nake mai gaba ɗayan budurcin dai na san na rasa, gwara in ci gaba tun da ba zai dawo ba. Gimbiya Zainab ta ce, my love, yanzu in bikinki ya zo ya zaki? Ko da yake na san zaki shirya komai tun da ni ma gashi kin taimaka min. Gimbiya Amin ta ce, ai dole in taimaka miki tun da ina son ki, komai zan iya yi miki. Gimbiya Zainab ta ce, haka ne, ni ma very soon zan biya ki abin da kika min. Later bari in je in duba Yarima in ga ya yake ciki. Tana tura mata ta tashi ta bar wajen don zuwa ɗaki ta ga wani irin hali Yarima ke ciki. Ko da ta shiga bacci ta ga yana yi, murmushi ta yi tare da fitar da ta fita ta bar ɗakin tana faɗin, ai gwara ka yi baccin dan in ka kira doctor zai gane ka sha wani abu, shi ke dan asiri na ya tonu in shiga uku.
Yarima ba shi ya farka ba sai wajen ƙarfe 5 da Salati ya tashi, ya ji duk jikin shi yayi weak, amma haka ya daure ya toilet ya yi wanka. Bayan ya yi wanka ya ji ƙarfi a jikin shi. Agogo da ke manne a bankon ɗakin ya kalla ya ga ƙarfe 5 da minti 6. Da sauri ya koma toilet ya yi alwala tare da faɗin, "Wani irin bacci ne haka?" Sallah Yarima ya yi a zahar da la'asar. Bayan ya sallame ya sa wata farar shadda tare da sa bakin hula, ya yi kyau sosai. Sai gashi ya fito falo, Gimbiya na kwance akan kujera tana danna waya. Jin motsin mutum tare da kamshin Yarima ya sa ta tashi da sauri, ganin shi ta yi cikin shiri. Kallon ta yayi tare da faɗin, "Where is my phone?" Ganin jikin nashi ya watsake yasa ta ce, "Bari in ɗauko maka." Sama ta haura, jim kaɗan sai ga ta da wayoyin Yarima ta bashi. Bashi ta yi ya amsa tare da yin gaba ya fara tafiya. Da sauri ta ce, "Yarima, ina za ka? Ga abinci a dining." Ya ce, "Nope, I'm not hungry." Yana faɗin haka ya yi gaba abin shi, domin babu inda yake son zuwa sai Kaduna wajen Zainab, domin ya san yanzu tana can tana tunanin ko lafiya, maybe ma ta yi fushi da shi. Ko da ya fita, fada suka zube suna mai gaisuwa tare da yi mishi kirari. Ganin yayi gaba yasa suka tashi suka bi shi direct wajen motocin shi ya nufa tare da shiga wacce ake fita da shi in za su fita. Amsan key din yayi tare da faɗa ma fadawan shi, "Bana buƙatar ku biyo ni." Yana faɗa haka ya tada motar ya gaba abin shi. Gimbiya kam ita a halin yanzu bata damu da fitan Yarima ba, tunda bai gane ita ba virgin bace. Farin ciki ne fal cikin ta. Kiran Gimbiya Amina ta yi tare da faɗa mata ta shigo don Allah, Yarima ya fita. Bariki na zaune ita da Habib wajen cin abinci. Bariki dai ci kawai take, amma ba daɗin abincin take ji ba, dan gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai a bakinta. Burinta kawai ta ji Yarima ya kira ta. Shi kam Habib ci yake cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ganin Bariki ba ta ci yasa ya taɓa baki tare da faɗin, "Iska na wahalar da mai kayan kara. Ni wallahi yanda nake ɗin nan ban ga saurayin da zai sa in dinga shiga wannan halin ba. Haba Bariki, dan Allah ki ci abincin mu tashi mu tafi. Kin san yau akwai wasa, za mu gwaggwaje duwayya." Bariki ta ce, "Kai, gaskiya ba tare za mu koma ba, dan Yarima ya ce min zai zo kuma na tabbata zai zo." Habib ya ce, "Kin ce wayar shi a kashe, ta ya zai zo? Kin ga in zaki tashi ki tashi mu je. Yanzu ƙarfe nawa da har kike tunanin zai zo? Dan Allah tashi mu je, yau yan nishadi aka kira, wasan zai yi daɗi yau." Bariki ta ce, "Ni fa yanzu ka san ban cika." Habib ya ce, "Me wani ka waye ka? Ina mace, akan wani dalili zaki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba? Gaskiya ban so." Yana magana yana bata fuska. Za ta yi magana karan wayar ta ya fara yi, yasa hankalinta ya wajen wayar tare da ɗauka da sauri don ta ga sunan Yarima ne akan screen din wayar. Ta sa a kunnen tare da yin sallama. Amsa ya har tana jiyo ajiyan zuciyar shi, alaman ya ji daɗi da ta ɗauka. Ya ce, "My princess, ina gab da gidanku, please ki zauna da phone ɗinki dan ba zan gane ba, ko ki sa wani ya zo bakin titi ya taho da ni." Ta ce, "Okay, bari Habib ya zo, muna tare da shi ma ya zo taya ni murna, mun ma fita amso abu ne, yanzu za mu dawo, sai ya tsaya ya jira ka." Ya ce, "Okay," tare da faɗin, "Sai na ƙara so." Ba rage kallon Habib ta ce, "Yarima na hanya, mu yi sauri, zaka tsaya a titi ku ƙara so gidan tare." Habib ya ce, "O ni Habiba, yanzu ina gansa memiyar budurwa in tsaya a bakin titi, sai ka ce na fito good evening." Taɓa baki ya tare da faɗin, "Haka nan zan yi takuri in tsaya tun da Yarima ne zai zo, sai dai ki sa 'yan maza su yi ta kallo na." Bariki dai bata ce komai ba, ta yi gaba. Ganin haka shi ma ya bi ta. Kuɗin abincin ta biya, sannan suka fita suka hau keke NAPEP. Direct unguwa Kana suka yi, inda aka sauke Habib a bakin titi, ita kuma aka karasa da ita. Ko da suka isa ta biya kuɗin keken, ta yi cikin gidan, inda ta ci sa'a duka iyayen barikin din da ta samu suna nan, har da namijin yana zaune yana kallo. Zama ta yi ta musu bayanin Yarima yana nan tafi. Ta kalli mahaifin nata na bariki, Malam Musa, ta ce, "Idan Allah ka yi komai yadda na faɗa maka, ban son a samu matsala." Malam Musa ya ce, "Baki da damuwa Zainabu, daga yanzu ina son ki dinga ce man Abba." Ita kuma ya nuna uwar bariki ta ƙarya ya ce, "Ita kuma ki dinga ce mata Umma, dan kar mutane su gane, kin san gidan akwai mutane. Sannan idan Yarima din ya zo ya tafi, akwai wasu shawarwari da zan baki." Bayan ta ce, "Haka ne Abba, na gode." Suna cikin haka sai ga Habib ya shigo yana faɗin, "Tashi ki je, yana waje yana jiran ki." Tashi bariki ta yi ta feshe jikinta da turare, sannan ta kalli Habib ta ce, "Kar ka manta ka yi komai yadda muka tsara." Habib ya ce, "Babu damuwa, komai zai tafi daidai, amma ki daina ce min kai, ki ce min ke."
Bariki dai fita ta yi. Tunda ta fito idan Yarima Aliyu yake kanta, ya rasa wani irin so yake mata da baya ji baya gani. Tabbas yana son Zainab, wanda abun da yasa yake ƙara son ta har da irin shigar mutuncin da take yi. Komai nata a rufe, ba irin 'yan matan yanzu ba da suke nuna tsiraici a waje ba a ganin su hakan shine wayewa. Koyin hakan shi zai sa su sami mazajen aure, wanda duk wani namiji mai kishi ba zai auri mace da ke fito da tsiraici waje ba, sai dai yayi lalata da ita. In ma kika yi shigan mutunci, mutumin banza shakkar yi miki magana zai yi, dan bai ga fuska ba, domin yanayin shigarki zai bashi tsoro. Duk namiji mai kishi ba zai auri mace mai fidda tsiraici waje ba, mace mai tallan kanta waje ba. Zuwan bariki ne ya katse mishi tunani. Da sallama ta shigo cikin motar tare da rufe ƙofar motar. Amsawa Yarima yayi tare da faɗin, "My princess, barka da yamma, ya taro?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah," tare da faɗin, "Ya amarya?" Murmushi yayi tare da faɗin, "Amarya tana lafiya." Bariki ta ɗan ji haushi, amma sai ta dake dan kar ya gane tana kishi. Ya ce, "Na san my princess ta gaji yau sosai." Cikin ran ta ce, "Maza kenan, Allah kaɗai ya san irin abin da yi da matar shi kafin ya zo nan, amma ya zo yana mata daɗin baki yanzu." Ƙaran wayanta ne ya katse mata. Kallon wayar ta yi ta ga Alhaji Madini. Da sauri ta kashe karan tare da tunawa ya ce mata yau zai zo. Idan Yarima na kanta, ya ce, "Pick your call." Kafin ta yi magana wani kiran ya shigo. Kallon Yarima ta yi ta ga shi ma ita yake kallo. Ƙara kashe wayan ta yi, ƙaran ya ɗauke. Hannu ya bata alaman ta bashi phone ɗin. Gaban ta ji ya faɗi, sai ta yi kaman bata ga hannun ba. Duk abin da take idan Yarima na kanta. Murmushi tare da faɗin, "Zainab, mai kike ɓoyewa? Ba ni phone ɗinki." Kallon shi ta yi cikin tsoro tare da faɗin, "Yarima, please ka bar shi, kawuna ne yake kira, so yake in ba ma Abba wayan Abba ne ya samu matsala. Wayan Abba ne ya samu matsala. In an kira yana ji amma ba a jin shi. In na ɗauka na ce bana gida, zai iya zuwa har gidan ya samu Abba da Umma ya yi musu faɗa akan mai yasa za su dinga bari ina fita da yamma. Kuma yanzu in na shiga gida, Umma ba za ta bari in fita ba, dan yanzu tana tunanin ina ɗakin makwabciyarmu ne." Yarima Aliyu ajiyan zuciya ya sauke. Lallai Zainab gidansu gidan tarbiyya ne, saɓanin yanzu da iyaye suke sakin 'ya'yansu suna abin da suka ga dama, har ma wasu za ku ga kamar su suke juya nasu iyayen, sai abin da suka ce iyayen nasu ke yi. Amma a fili sai ya ce mata, "My princess, na faɗa miki tun farko aiki bani dama in ga Abba, Abba kinki. Yanzu idan ya zo ya gan mu, ya kike so in yi?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ba zan ji daɗi ba, domin na tabbata Abba zai fushi sosai. Amma Yarima, tun da har na yarda yau ka zo gidanmu, hakan ya kamata ya nuna cewa ina son ka ga Abba ɗin." Wani irin murmushi Yarima ya sake cikin jin daɗi tare da furta kalaman alhamdulillah cikin ran shi, domin wannan maganan da Zainab ta yi mishi ya sa shi cikin farin ciki sosai. Kallonta ya cikin ido tare da faɗin, "My princess, kin tabbata kina son in ga Abba?" Ganin ba za ta iya juran kallon cikin idon shi ba ya sa ta kawar da kai gefe tare da faɗin, "Eh, ina so ka gan shi, domin hakan ya kamata a yi tun farko." Murmushi ya tare da faɗin, "Zan iya ganin shi yau?" Ta ce, "Eh, amma sai dai ka tura wani ya je ya maka sallama da shi, duk da ban tunanin ya dawo, amma kuma hala ya dawo din, dan lokacin dawowarsa ya yi." Dariya Yarima ya tare da faɗin, "I'm joking, ba zan iya zuwa ni ɗaya ba, but zuwa jibi zan zo da Usman da wasu friend ɗina, sai mu gan shi mu nemi izinin zuwa zance kafin manya su shiga." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Allah ya taimaka." Ya amsa da amin tare da faɗin, "Where is my promise?" Kallon shi ta yi ta ga shi ma ita yake kallo. Da sauri ta kawar da kanta gefe tare da sakin murmushi, sannan ta ce, "Wani promise?" Ya ce, "Abin da ya faru wajen walima." Dariya ta yi wanda ya ƙara mata kyau, sannan ta ce, "Yarima, ban samu daman ɗaukan komai ba saboda jama'a, wallahi kunya duk ta hana ni, gashi mu ne masu saukan, amma mun yi hoto a gida da ƙawaye na wanda muka yi saukan tare." Ya ce, "Okay, na san duk kin fi yin kyau." Ta ce, "A'a," tare da danna wayar ta ce, "Na tura maka ta WhatsApp." Murmushi ya ɗauko wayan shi ya fara dannawa, ya ce, "My princess, duka sun sa niƙab, ke ma ai da kin sa, ko so kike a yi ta kalle min ki?" Dariya ta ce, "A cikin gida ne fa, babu mai kallo na sai kai." Ta karasa maganan tare da rufe fuska. Murmushi yayi tare da faɗin, "My princess, yunwa nake ji, ban ci komai ba tun safe." Da sauri ta kalle shi tare da faɗin, "Me zaka ci in kawo ma?" Yarima, ta ya zaka zauna har yanzu baka ci komai ba? Ulcer zai kama ka, please me zaka ci? Murmushi yayi cikin jin daɗi domin ganin yadda ta nuna da kulawanta akan shi ya tabbatar mishi da cewa tana son shi sosai. Katse mishi tunani ta yi da faɗin, "Yarima, ko in kawo maka tea ka sha kafin in dafa maka wani abu?" Ya ce, "A'a, ki bar shi, zan je in ci abinci yanzu."
Shiru ta yi tana ɗan nazari, can ta ce, "Ko in kira Habib ya je ya kawo ma wani abu ka ci?" Hannunta ya kamo tare da riƙe mata su duka biyu ya ce, "My princess, kar ki damu, zan je wani waje in ci. Ko za ki raka ni?" Da sauri ta ce, "Eh, mu je kafin Abba ya sa Usman ya sa Umma ta kira ni a ɗakin da take tunanin ina ciki. In ya dawo kar ya sa a kira ni ya gabana nan. Ko da yake na san ma ya dawo, ganin Habib na san ba zai damu da ya ganni ba." Murmushi ya ce, "No, bari in je alone, ban so a yi miki faɗa, my princess." Ta ce, "Yarima, please mu je ka ci abinci. Habib na nan, bari in kira shi sai mu je tare. Zan ce ma Abba za ni Maraban Jos in kwana, ba zai hana ba, sai mu je ka ci." Yarima ya ce, "Okay, my princess." Fita ta yi ta shiga cikin gidan. Jim kaɗan sai ga ta ita da Habib da abbanta na bariki sun fito. Daga gani ya fito raka Habib din ne a yanda Yarima ya fahimta kenan. Har bakin titi ya raka su, sannan ya dawo ya shiga gidan. Yarima yana kallon cikin ran shi ya ce, "Wannan daga ganin dattijo ne." Yanayin kamalan shi ya nuna ma Yarima hakan. Kai, ana abu a duniya, sai yasa aka ce sometimes abin da ka gani ba shi ba ne gaskiya. Yarima ta da motar ya shi ma ya nufi titi, bai gansu ba. Kiran Zainab din ne yasa ya ɗauki waya tare da faɗin, "My princess, where are you?" Ta ce, "Muna gaba wajen NDA, Abba sai da muka shiga mota ya koma, shine muka sauka a NDA." Yarima ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Yarima juyawa ya nufi NDA din, ya ɗauke su ta shiga gaba, Habib kuma baya. Yarima ya kalle ta ya ce, "Ina zaki kai ni in ci abinci?" Ido ta dan zaro tare da faɗin, "Ni ina na sani tun da ba zuwa nake ba." Habib da ke bayan motar yana jin su, cikin ran shi ya ce, "Bariki ko yar iska, ke ina ne baki sani ba cikin garin Kaduna? Yanda kuka san map din garin ne a kanta, amma yanzu tana wani nuna ita ta Allah ce." Yarima wani babban restaurant ya faka motar shi. Wajen yayi mugun haɗuwa, gashi babu irin tarkacen mutane a wajen. Daga ganin alama wajen ba kowa ke zuwa ba sai yan gayu na gaske. Private waje suka zauna, shi da shi zauna. Shi dai Habib cewa yayi cikin mutane zai zauna don ya dinga ganin masu shiga da fita. Bariki ta ce, "Mu je tare mana." Ya ce, "Ke bari in zauna nan ko zan yi kasuwa." Bariki da dariya ta yi, sannan ta nufi ciki inda Yarima yake, domin ya ce baya son su zauna inda akwai mutane ko ɗaya, dan baya son ana kallon mishi ita. Yarima ya faɗa abin da za a kawo za a bashi. Bariki kam ta ce ta ƙoshi. Yarima ya ce dole ta ci wani abu. Babu yanda ta iya, ta sa aka kawo mata snack dan a ƙoshi take. Shi ma ta kawo, ta ce tana so. Yarima ya ce a bar snack din, in sun tashi fita za ta zaɓi abin da take so. Wajen 15 minutes aka kawo ma Yarima abinci, lokacin ana ta kiran sallar mangarif. Tashi yayi ya kalli Bariki tare da faɗin, "Bari in yi sallah." Ta ce, "Okay," tare da kallon wanda ya kawo abinci ta ce, "Mai da kayan, in ya dawo sai ka yi warming ɗin abincin ka kawo." Mutumin ya ce, "Okay, ma." Yarima bai tafi ba sai da ya ga mutumin ya fita, dan ya lura da shi yanda yake kallon Zainab kamar yana son yi mata magana. Yarima Aliyu na fita kam sai ga mutumin ya dawo da sauri yana faɗin, "Ma, please, I need to talk to you." Bariki ta ce, "Lafiya, mai ya faru?" Ya ce, "Ma, an ce in amso phone number ɗinki ne." Ta ce, "What, are you mad? Da aure na in zo da mijina ka zo ka ce min in baka phone number ɗina? Get lost from here kafin mijina ya dawo ya ganka." Mutumin ya ce, "Sorry ma, ni ma na faɗa mishi kina da aure saboda irin shigarki, amma ya ce babu damuwa ko da kina da aure in amso mishi number ɗinki." Bayan ta ce, Waye zan iya ganin shi?" Ya ce, "Let me go and ask him, in ya ce in kawo ki sai ki zo." Bayan ta ce, "Okay." Yana tafiya sai ga Yarima ya dawo, Allah ya sa bai gan shi ba. Bayan tashi ta yi tare da faɗin, har an idar kiran mutumin ta yi da bai yi nisa ba ya zo. Ta ce, "Kawo mai abinci." Ya ce, "Okay, ma." Bai daɗe ba sai ga abincin ya kawo. Yarima kofi ya fara sha, sannan ya kalli Bariki ya ce, "My princess, feed me please." Dariya ta yi tare da faɗin, "Feed yourself, you are not a baby." Yarima kallon ta yi tare da faɗin, "Oh really? Ni baby ɗinki ne?" Ido ta rufe alaman jin kunya. Hannun shi yasa yana ƙoƙarin cire mata hannunta da ta sa ta rufe fuskanta. Murya wanda ya kawo abincin ne ya zo yana faɗin, "Ma, he said that you can come, he is waiting for you." Yarima cire hannun shi daga fuskanta ya idan shi ya sauka akan yaron. Ganin irin kallon da yake mai yasa yaron ya daburce tare da faɗin, "Sir, aiko ne aka yi na faɗa mata, shine ta ce shine za ta ga kowaye shi, shine ya ce in ce ta." Bariki ta katse shi da faɗin, "Ya isa haka." Kallon Yarima ta yi wanda fuskan shi ke ɗaure alaman ɓacin rai, ta ce, "Yarima na ya zo ya ce in bashi namba ɗina." Shine labarin abin da ya faru ta bashi. Yarima Aliyu bai yi magana ba sai ɗaukan wayar shi da yayi ya ɗan yi danne danne, sannan ya sa a kunne yana faɗin, "Ina restaurant ɗinka, ka zo yanzu 'cause ina sauri." Yana faɗin haka ya ajiye wayar. Ganin haka mutumin da ya kawo abincin ya zube a ƙasa ya fara roƙon Yarima, don ya tabbata mai wajen ya kira. Ya ce, "Sir, please, Forgive me, wallahi aiko ni aka yi, sai da na ce ba zan zo ba, matar aure ce, amma ya ce dole sai na je, ko ya sa mai wajen ya kore ni. Sa in baka yarda ba, ka zo mu je ka gan shi. Tashi Yarima Aliyu ya ce, mu je. Da sauri ya tashi ya shiga gaba, amma suna zuwa wajen da ya ce mutumin na ciki, suka ga wayan babu kowa. Yarima Aliyu ya kalli mutumin ya ce, yana ina? Mutumin ya ce, sa wallahi a nan yake, sai dai in fita yayi. Haƙuri ya ta ba mai Yarima. Bariki ta ce, Yarima, ka yi haƙuri, ka zo mu je. Jan hannun Bariki yayi suka yi waje bayan ya biya kuɗin, tare da ce ma Habib da ke zaune ta waje, mu je. Bayan sun shiga mota, Yarima tuƙi yake cikin bacin rai, domin shi gaba ɗaya laifin Zainab ɗin ya gani. Dan me za ta tsaya tana magana da shi har ta ce tana son ganin mutumin? Yanzu inda ban dawo ba zuwa za ta yi? Wani irin gudu ya saki. Habib da ke baya cikin ran shi, kar ya je ya kashe ni ina cin gajiyar ƙuruciyata. Da sauri ya ce, Yarima, zan sauka a Kawo, zan amsa sako. Yarima ya ce, okay. Suna zuwa Kawo, Yarima ya faka, Habib ya fita tare da faɗin, a gayas haka kawai a je a kashe ni ban shirya ba. Yarima bai tsaya ba sai Maraban Jos da yake yau sati mutane na ta kaiwa da komowa cikin shigar banza. Yarima shi dai ya rasa mai yasa baya son wannan unguwar. Shi inda so samu ne baya so tana zuwa kwata-kwata, domin unguwar bata mai ba. Ga motoci da ke ta shigowa, wai ma dan ma ba ta nan ba ne layin da Bariki take ba. Bariki kallon Yarima ta da fuskan shi babu alaman wasa ta ce, haba Yarima, ko fa abincin baka ci ba? Ai ya kam. Ya ce, ya isa Zainab, please, ban son dogon magana, sauka ki je, zan tafi. Kallon mamaki take mishi ganin yanda yake mata magana, duk da hakan ya bata tsoro, amma sai ta dake ta ce, haba Yarima, wannan fushin fa, kar ka manta ka zo taya ni murna ne, bai kamata ka sa ni cikin damuwa ba. Shiru yayi ba tare da ya ce mata komai ba. A tunaninta ya sauko ne, don haka ta ce, yanzu mai zaka ci in? Ya dakatar da ita da faɗin, Zainab, please leave my car. Ta ce, Yarima mai? Ya ce, I said leave my car, please. Hawaye ne ya fara zubo mata. Garin ya yi duhu, baya ganin hawayen da take yi. Jin tana shashshekar kuka yasa ya gane kuka take yi. Buɗe motar ya fita, domin ba zai iya sauraron tana kuka ba. Uwa uba kuma abin da ta yi ya bata mishi rai. A duniya babu abin da ya tsana kamar ya ga ana taba abin da yake so, wanda yake ganin kamar Zainab din ta raina shi ne, tunda har ta yi magana da wani. Ya tabbata inda bai dawo ba za ta iya sauraron shi, tunda har ta yarda tana son ganin shi din. Wata zuciya ta ce, amma ta yi maka bayani. Dan tsaki ya ja tare da nufa masallacin da ke kusa da wajen don yin sallan isha'i da ake kira. Bariki kam tana cikin motar tana kuka, wanda ba kukan komai take ba sai na tausayin kanta, musamman abin da ta ga ya faru yau. Jiba yanda Yarima ya fushi har yake nuna kishin shi a fili. Tabbas idan Yarima ya san wace ce ni, ba tunanin zai raga mun ko kaɗan. Lokaci ɗaya ta ji kanta ya fara mata ciwo. Lallai ina son Yarima, bana tunanin zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Son shi yasa na daina aikata zina, son shi yasa na daina aikata abin da na yi niyya don in ga na kuntata ma iyayena. Wani sabon kuka ta kuma saki. Yarima ne ya shigo cikin motar. Jin tana kuka sosai yasa ya ji jikin shi yayi sanyi, duk da ran shi har yanzu a ɓace yake, domin Yarima namiji ne mai mugun kishi, ya wuce duk yanda mai karatu yake zato. Janyo ta yi jikin shi tare da faɗin, please stop it, bana son jin kukanki. Zainab, ina fushi da ke. Inda kin san yanda nake son ki da kuma kishin ki, da idan wani namiji ya zo inda kike zaki nuna mishi ke kurma ce, yanda ma ba zai ji sautin muryar ki ba. Inda ban zo a time din ba, only God know what will happen. Bariki cikin kuka ta ce, Yarima, wallahi abin da na faɗa maka gaskiya ne. Na ce mishi ya faɗa ma mutumin ina son ganin shi, tun da na ce ni matar aure ce, ya ce duk da haka a bashi namba ɗina. Na yi haka ne in ka zo mu je tare da kai, amma ba dan wani wani abu. Yarima Aliyu ya ce, ya isa haka, mu bar magana yanzu, ki je gida ki huta, na san yau kin gaji sosai. Cikin sanyin murya ta ce, to amma Yarima, baka ci abinci ba. Ya ce, don't worry, zan ci in na je gida. Kai ta daga alaman to tare da faɗin, Yarima, hope you trust what I said na and ina fatan ka haƙura. Ya ce, Zainab, please, na ce mu bar maganan, go and rest, mu je in raka ki. Buɗin ƙofar motar yayi. Ganin ya fita, ita ma ta buɗe ƙofar motar ta fito. Har ƙofar gidan da ta ce mishi nan yan uwanta ne ya raka ta, sai da ya bari ta shiga ciki sannan ya dawo ya shiga motar shi yayi gaba cikin gudu. Bariki kam tana ganin ya wuce ta fito don ta nufi inda take. Tafiya take tana tunanin ita ba ta yarda Yarima ya haƙura ba, don inda ya haƙura da bai yi reaction haka ba. Lallai Yarima yana da kishi. Duk ranar da ya san wace ce ni, ban tunanin zai zauna da ni a matsayin matar shi, ko da.
Ko da ya aure ni. Wata zuciya ta ce mata, kin manta gidan sarauta ba sa saki, sai an kama ka da laifi biyu. Bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Wannan tunanin da ta yi shi yasa ta ji ƙarfin gwiwa tare da ƙara ɗaura ɗamarar rufe sirrinta har sai ta auri Yarima, dan tana son shi kuma ta san in dai ya sani bayan aure ba zai sake ta ba, tunda ba a saki. Yarima Aliyu, na tabbata kai mutumin kirki ne, soyayyarka a gare ni gaskiya ce kamar yadda ni ma nake maka. Idan na tuna abin da ya faru da ni ina takaici. Tabbas Yarima, ni na san ba ka dace da ni ba, ka fi ƙarfi na, domin irin rayuwar mu ba ɗaya bace. Duk shirin da nake yi na aurenka ina yi ne kawai, amma ba wai da son raina ba. Ina ganin kamar zan cuce ka ne, son ka yasa na zama mai son kaina. Ban taɓa tunanin duk duniya akwai wanda zan ɓoye mahallin da nake ciki ba, tunda har iyayena sun sani kuma sun kasa yin komai a kai. Duk da ransu yana ɓaci, amma babu yanda za su yi, domin burina in rama abin da suka yi min na rashin ɗaukan ƙaddarar da ya faɗa min. Jin ana mata magana ya sa ta waiga. Direba ɗin Alhaji Madu ne yake mata magana, ya ce, sannan Hajiya, tun ɗazu na zo ai ina ta jiran ki, mai gida ya ce ya kira ki baki ɗaga waya ba. Gashi Hajiya babba wayan shi ma baya ɗaga waya. Bariki ta ce, in dai wajen Hajiya babba ka zo, yana filin rawa, na san zaka iya duba shi a can. Tana faɗa haka ta yi gaba. Binta direba ɗin yayi yana faɗin, a'a, wajen ki na zo, oga ya ce in zo in ɗauko ki, sai ya sa na zo. Bariki ta ce, ka je ka ce mai na ce ba zan zo ba, an kuma daga rana irin ta yau kar ya ƙara kirana, domin ni yanzu Allah ya shiryar da ni, na daina wannan bazan rayuwar, aure zan yi. Direba ɗan Alhaji Madu ya ce, kai, alhamdulillahi, wallahi na ji daɗi sosai. Dama wallahi tun da na ganki na ji ina takaicin wannan rayuwar da kike yi, ga ki yarinya karama, amma babu dama in yi magana kar ki faɗa ma oga ya kore ni. Wallahi ina takaicin wannan abin da kike yi. Wallahi sai mu je garin Abuja mu yi wata 2 3 amma bai je ya ga iyalan shi ba, sai dai wancan macen ta zo, wancan ta zo ta same shi a guest house din shi. Ni ke ce ma na ga yana bi kina mai wulakanci. Gashi mutum ya girma, mai yakon ya bi Allah ya ta istighfari, amma shi ina, kullum hanyar bata ita yake bi. Bayan ta ce, Allah dai ya shirya, ni dai ka faɗa mishi saƙona. Tana faɗa haka ta yi gaba. Zai baɗa Alhaji Madu ya ce, kai, alhamdulillah, wallahi na ji daɗi sosai. Yanzu kam za ni in faɗa ma wannan tsohon banzan saƙon yarinyar nan. Yarima Aliyu saboda gudun da ya yi kamar zai tashi sama, 20 minutes ya kai shi Zaria. Allah ya taimake shi ya sauka lafiya, domin gudun fitar rai yayi. Yana tuƙi yana tuna abin da wannan yaron ya zo yana cewa, he said that you can come, he is waiting for you. Yarima Aliyu, wanda ya ga abin a matsayin kamar Zainab ta raina shi ne don ta ga yana son ta da yawa, tsaki ta tare da shiga gefen shi, inda ya ga Gimbiya Zinatu a falo tana zaune tana danna waya. Ta sha wata doguwar riga yar kanti, ya yi mata kyau sosai. Kau da idon shi daga kanta kamar bai ganta ba. Tashi ta yi da sauri ta nufe shi tare da rungume shi tana faɗin, Yarima, ina ta kiran ka baka ɗauka ba, tun ɗazu nake cikin damuwa tare da fargaban Allah ya sa lafiya. Dan janye ta yi daga jikin shi tare da faɗin, please allow me to go and rest. Gaba ɗaya gaba yayi abin shi. Gimbiya Zinatu bin shi ta yi da ido alama mai yake nufi, ko dai ya gano gaskiyan al'amarin ne? Kai a'a, ba sai taba ganewa ba, domin jinin da ya gani zai sa ya tabbatar da ita budurwa ce. Kafaɗa ta daga alaman shi ya sani, na san wani wajen ne aka bata mishi rai. Chatting din ta ci gaba da yi ita da Gimbiya Amina. Yarima kam yana shiga bedroom din shi, wanka yi tare da sa jallabiya ya fito, ya ga Gimbiya na ta danne danne. Dan tsaki ya ja mara sauti. Yakan yi mamaki idan ya ga mutum yana ba ma waya muhimmanci fiye da komai, dan ya lura da Gimbiya Zinatu tana son ba ma waya lokacinta sosai. Dining ya nufa dan ya yi dinner. Gimbiya ganin ya zauna akan dining yasa ta tashi ta danna wani abu, sai ga kuyangi nan sun shigo, sun san abin da za su yi, don haka shi suka fara yi zuba ma Yarima abinci. Bayan sun gama suka bar wajen. Yarima fara ci yayi, amma baya jin daɗin abincin don ran shi a ɓace yake. Yau princess ɗin shi ta ɓata mishi rai sosai. Gimbiya Zinatu zama ta yi ita ma akan dining ɗin tare da ƙura mishi ido, tana kallon yanda yake cin abincin kaman baya son ci. Dago dago kai yayi ya ga tana kallon shi, a hankali ya ce, "Stop staring at me like that." Gimbiya Zinatu ta ce, "In ban kalle ka ba, wa zan kalla?" Yarima shiru yayi ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ya rasa mai yasa yake tantama a kanta sosai. Abin da yasa har yanzu yake ganin kaman akwai wani abu a tare da Gimbiya Zinatu shine lokacin da yayi sex da ita, bai san da ya fara ba. Hakan yana nuna mishi baya cikin hayyacin shi, ya ga abun kaman mafarki, har yake ce mata ita ba virgin bace. Abu.
Abin da ya daure mishi kai kuma shine yanda ya farka ya ga jini a jikinta, alaman she is virgin. Wannan abin yana daure mai Yarima kai. Ido ya dan lumshe, lalle Gimbiya she is a virgin. In ba virgin bace, ta ya zan ga blood? Bai kamata ina tantama a kanta ba. I have to believe in what I see, tunda if she is not a virgin ba zan ga blood ba. Duk da na san ba kowace mace bace take zubar da jinin budurci kuma budurwa ce, but da yake Allah yana son nuna min, sai gashi ita Gimbiya tana ɗaya daga cikin masu zubar da jini a daren farkon su, saɓanin wasu matan da su bayan zuba baya zuba musu kuma su ma virgin ne. Ba lalle ba ne jini ya zuba a ce mace, ba lalle ba ne idan jini ya zuba a ce mace ba budurwa bace. Wata baya zuba, wata yana zuba. Shi budurci ba daga jini yake ba. Yanda ka ji cikin mace, idan ka shiga zaka ji shi a matse tun daga farko har ciki. Wannan shine budurci. Wacce kuma ba budurwa ba, ko da ta yi matsi ana ganewa, domin wajen ne zai matse, cikin kuma yana shiga ya ji kaman ya faɗa rami. Don haka 'yan mata, ku daina ruɗan kanku ku ce akwai maganin da namiji ba zai gane cewa ni ba budurwa ba ce. Wannan maganan ƙarya ne wallahi, domin budurci budurci ne. In kika rasa shi, har abada kin rasa shi, ba zai taɓa dawowa ba, ko mai sakin ma wajen, domin abin daga Allah ne. Kuma budurci shine kimar ki wajen mijinki. Daga yaji ya same ki ƙofa a buɗe, kin bani, domin wallahi har abada ba zai dinga ganin kimar ki ba, sai dai in a bisa tsautsayi kika rasa budurcinki. Ta iya ji tausayinki ya ɗaga miki kafa, shi ma ba lalle ba, domin in baki yi wasa ba wata rana sai ya goranta miki. In dai namiji ne sai ya sa. Yana da kyau duk wani waje da zaki, in dai kin san wajen ba tsaro, ki guji wajen, kar ki jaza ma kanki bala'i. Yarima tashi yayi dan baya jin daɗin abincin, ɗakin shi ya nufa ya kwanta. Jin ƙaran wayan shi yasa ya ɗauka, ya ga Zainab ce. Kashe wayan yayi gaba ɗaya dan baya buƙatar magana da ita a halin yanzu. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ga dai Yarima Aliyu ya kashe ma Bariki waya, ta kira shi. Ku biyo mu gobe domin jin yadda wannan al'amari zai kaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci.